Fadar Kaka. Fadar Kaka.
Fadar Kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Fadar Kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Na sallama a gare ku, in yara yara ku tafawa, ku rausaya sosai ga shimfiɗar ku ku zaunawa. Da albishir na taho, duk kunnuwanku ku buɗewa. Kafin zuwan Kaka ga alawa kowa ya ɗan tsotsa.
Fadar Kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Lallai yara manyan gobe. Sannun ku yara na. Sannun ku da zuwa. To dai kamar yadda muka saba yi kullum, wannan fada tunda Allah ya kawo ku, kun san dai fada ta ne. To kuma ni ne ƙarƙuzu ɗan ƙurmuzuzu jikan ƙoro. Direba dangin kura, ana shirin bacci a gari kana shirin ficewa jeji. Sai ƙarƙuzu. To yau kuma wannan fada mai faɗakarwa da nishaɗantarwa ta zo muku da labarin wani yaro maraya. Uwa tasa ce ta mutu yana ɗan ƙarami, sai aka ɗauka aka baiwa kishiyar uwar ta riƙe. To yau da kullum sai Allah da yake ita ba mutuniyar kirki ba ce, ga 'ya'yanta da ta haifa, sai wannan ɗan marayar sai ya zama shine bawa a gida. Duk aiki da ɗebo ruwa da shara da girka tukunya a tuwo, duk wannan yaron shine zai yi. Amma ga 'ya'yanta suna zaune, sai an gama abinci ɗiba shi ne zai riƙa basu. To shi kenan a kwana a tashi, wannan yaro da ike an ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, mugunta kenan. Ita kuma kanta ta san ta yi muguntar, amma Allah da ikonsa daga ƙarshe wannan yaro shine ya zama mutum a gidan, 'ya'yanta kuma suka wulaƙanta.
Fadar Kaka.
Assalamu alaikum. Na gama.
Ina ka baro ɗan lelen?
Bayan mun tashi makaranta ne na ce zo mu tafi gida, suka tsaya da abokanansa. Na ce zo mu tafi, sai ya ƙi zuwa. Ni kuma yin wani gaji sai na to na bar shi.
Kut!
To na rantse maka da Allah in baka koma ka ɗauko shi ba, ba kai ba abinci a gidan nan. Wannan wani irin rainin hankali ne zaka ce ka bar shi a hanya? Dala wuce ka je ka ɗauko min yaro. Allah kiyaye ni ba mamanka ba ne. Allah ya kiyaye in zama mamanka bayan karfancin ka ne yasa mahaifiyanka ta mutu, so kake ka shafa min karfancin ka. Dala wuce ka ban waje. Sha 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 kawai. Dan lele, sanda zuwa. Ya karatu? Sannu.
A kin ga ɗan maraya dan ya ga na tsaya da abokanai na muna magana shine ya tafi ya bani.
Rabu da shi, na mishi faɗa. Na san kana jin yunwa ko ɗan lele, mu je ka ci abinci. Na san kana jin yunwa. Banza. Kai kuma wallahi ni da kai ne a gidan nan in dai wahala ne yanzu ka fara ganin ta. Sha sha sha. Gashi ka ci abinci yaro na. Ci ka ƙoshi kaji? Kai kuma me ka tsaya kana kallo na? Ba za ka zo ka mishi fifita ba ne? Dole zo ka mishi fifita ai sai ya ƙoshi sannan ka ci abinci a gidan nan. Ka tsaya ka wani zira min ido kamar wata nisa an kace.
Ina fifita aka ce kamun ka tsaya kana wani.
A'a, haka ake fifita? So kake ka cire mishi ido? Ka mishi fifita na ce. Barin kama ruwa ka ji yaro na? Allah ya maka albarka. So kake ka cire mishi ido? Ai wahala yanzu ka fara ganin. Ya ɗan lele na? Ka gama cin abincin? Ka ƙoshi ko in ƙaro ma? In baka ƙoshi ban ƙaro ma don bana son ka zauna da yunwa. To kawo a kawo. To tun da ka ƙoshi tashi ka je kai wanka ka kwanta kai bacci ka ji ɗana? Ɗan lele na? Ɗa ɗaya tamkar da dubu, Allah ya raya min kai. Allah ya raya ka. Me kake ta wani kallo na? Za ka ci ne?
Eh, zan ci.
Ba a nan za ka zauna ba, da Allah zauna a nan wajen, dole sai inda ya zauna ne za ka zauna. Kuma sharan da na fara ban gama ba, kana gama ci ka je ka ƙarasa shi. Sannan kayan ɗan lele yayi datti, ina son ka wanke min shi. Sannan randunan gidan nan gaba ɗaya ba ruwa, ina son ka je ka ɗibo ruwa ka zuba ma randunan. Sannan in yamma yayi za ka je ka saro min ice.
Mama, ban ƙoshi ba mama.
Baka ƙoshi ba ka ce?
Eh.
To ka cinye ni. Cinye ni na ce. Ai bari ka jin gaya maka ba kai ba ƙoshi a gidan nan har abada. Sannan kuma
Ki kashe shi ko?
Malam, ai ba zan kashe shi ba tunda ba ni na halicce shi ba.
Mairo. Lamara.
Ya mama.
Ka ƙoshi?
Ban ƙoshi ba baba.
Ga wannan. Shiga ciki ka ci.
Dala bai.
Balla Mairo.
Malam, ku kuke lalata yara. Dan nan ya ƙoshi sannan ka zo ka ƙara mishi wani abu.
Na gaya miki kiban.
Ba zan ba da ba.
Tashi, tashi ka shiga ciki. Je ka ci.
Dala bani. Wallahi malam, wallahi malam sai dai ɗan lele ya ci abin nan. Ha kawai a lalata yaro, yaro ya ci abinci ka zo ka ƙara mishi wani abu, wannan ai san kai kake nuna malam. Ai biyu za ka siyo sai ka bashi ɗaya ka ba ma ɗan lele ɗaya.
Mairo, abin da nake so in gaya miki, kada fa ki manta duk wanda ya zalunci maraya wallahi Allah zai saka masa.
Ni dai ina iyakan bakin ƙoƙarina. Idan hakan bai muku ba sai ku ɗauke shi ku kai shi wani wajen.
Mairo, abin da nake so ki gane, ɗa fa na kowa ne. Ki riƙe shi kamar yadda kike riƙe ɗanki ɗan lele.
Malam, ba zai yiwu a haɗa ɗan lele da ɗan maraya ba. Kai ma ya ka ji sunan ɗan lele ɗan maraya. Ina.
Waye su? Duk ba Allah ba ne? Shi fa ɗan maraya fa, maraicin na fa ba a kasuwa ya sayo shi ba. Yanzu ke saboda Allah, rahamar da ke tattare da kyautata wa maraya, ke Mairo, kwata-kwata wannan abin baya kanki. Ki ji tsoron Allah fa, Mairo.
A'a. Ɗan lele.
Mama, kayan nan sun min kyau?
Kai, rigan nan ta yi maka kyau. Ina za ka haka?
Zan je gurin abokanai na.
Ayya, to bari mu gani. Mu gani. An shi wannan. Ka je ka siya duk abin da ya maka, ka shiga cikin abokananka. Don ba na so a raina min kai. Allah ya maka albarka. Da ɗaya tamkar da goma. Allah ya raya min kai. Me ka wani tsitsira min ido kana kallon na?
Amma wallahi ni har yanzu ban ci abinci ba ne fa.
To ina ruwana da baka ci abinci ba? Kai, bari ka jin gaya maka ma, yau gidan nan ba abin da zan dafa. Kuma wallahi in babanka ya da ka gaya mishi cewa baka ci abinci ba, sai ka sha duka a gidan nan. Kai, ɗazu ma na aje kuɗi ban gani ba, waye ɗauka? Kai ka ɗauka. Tashi, tashi! Mara an caje ka.
Wallahi ni ban ɗauka ba.
Ba ni kuɗi na.
Ni ban ɗauka ba.
Ba ni kuɗi na.
Wallahi ni ban ɗauka ba.
Wallahi in baka ban kuɗi na ba zan maka duka a gidan nan.
Wallahi ni ban ɗauka ba. Wallahi.
An yi gadon sata, ai uwarka ma kafin ta mutu sai da ta yi sata mun sani. Ba abin da ba ta yi ba na sata. Waya, ba ni kuɗi na.
Ban ɗauka ba.
Ka ban kuɗi na. Mu je, yau sai ka sha duka a gidan nan.
Ban ɗauka.
Mu je. Mu je, mu je. Mu je, mu je. Sai ka bani kuɗi na. Sai ka bani kuɗi na. Wani ya maka ɗauko min kuɗi na. Fito min da kuɗi na. Wallahi sai ka sha duka. Wallahi sai ka bugu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. A'a, Malama Amina. Sannu da zuwa.
Na'am Mero. Sannu.
Shigo mana.
Yawwa.
Bari in ɗauko miki abin zama. Da zuwa.
Sannu.
Sannu, kin sha hanya.
Wallahi.
Bismillah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Bismillahi.
Allah.
Ina wuni? Na gajiya.
Lafiya. Ba gajiya.
Ya aka baro gidan?
Alhamdulillah.
Ya yaran kuma?
Lafiyarsu ƙalau.
Sannu sannu.
Sannu. Yawwa. Ba wani abu ba ne ya kawo ni gurinki.
To,
Na zo ne in miki nasiha.
eh gaskiya ne.
Kin san Hausawa sun yi wani karin magana. In abin farin ciki ya same ka, a taya ka farin ciki. In na bakin ciki ne ya same ka, a maka jaje.
Wannan haka yake.
Ba wani abu ba ne, na zo ne akan maganan ɗan wujenki. Ma'ana ɗan maraya. Abin da kike wa ɗan maraya ba kya kyautatawa. Kina barin shi da yunwa, kina gallaza mar. Sannan kuma ga azaban da kike ta mar. Bai kamata ki ringa mishi haka ba. Shi yasa na zo in miki nasiha a kai.
Au, dama abin da ya kawo ki kenan? To tashi ki fita. Amina tashi.
Mero? Lafiya?
Na ce ki tashi Amina. Ai ban san abin da ya kawo ki gidana ba kenan.
Mero? Ai zaton bai kai daga nan ba.
Ai ban san cewa duk abin da nake a cikin gidana da yarana ana samun ido ba. Ka ba dama mutum ya abu a cikin gidan shi, shikenan idon duniya na kaina. Kowa munafuka, na gode. Magulmaciya. Fita, fita min a gida.
Me ya kawo wannan magana, Mero?
Ki fita min a gida Hajiya Amina. Amina, fita min a gida.
Haba Mero. Ai zaton ba haka ba ne.
Wallahi zan miki dan banzan duka a cikin gidan nan.
Me yasa kike nan?
A ba za ki fita ba. Wannan ai munafunci ne. Ka ji min mutane fa. Kai da yara, kai da ƴaƴanka a cikin gidan nan ba dama kai abu idan duniya yana kanka. Kenan duk abin da nake ma dan maraya a cikin gidan nan yana kwashewa ya je waje ya faɗa. To in Allah ya yarda yau zan kawo ƙarshen komai.
Yau insha Allah hankalin kowa ma zai huta. Munafukan mata kawai, kai da gidanka ba dama ka sake. Ana nan an zuba maka kunnuwa ana jin me zaka faɗa. Awa alaikum salamu. Ah, ɗan maraya na. Allah sarki yaro na. Sannan ka da dawowa. Allah sarki, sannan ka da dawowa, barin sauke. Allah ya maka albarka. Sannu, zauna ka ci abinci. Kana ta kallo na ɗana, ai yau ni da kai ba faɗa ai, an riga an shirya ai. Zo ka zauna ka ci abinci tun ɗazuna aji abincin nan domin ka ɗana. Mu je ka zauna ka ci abinci kuma kana ta kallo na ɗana. Kana ta kallo na. A'a, nan za ka zauna inda ɗan lele ke zama. Ai kai ma yau ɗana ne ai. Zo ka zauna abinka a nan. A nan za ka zauna. Ka zauna ka ci abinci ka ƙoshi, barin kama ruwa. Ka ji ɗana? Ai ni da kai ba faɗa kuma. Ai yau za ka huta. Ni ma in huta ɗana. Allah ya maka albarka. Ai za ka yi tsawon kwana ɗana.
Amma kamar kwanan ɗan lele ne ai.
To wai da kai da ɗan lelen ne bambancin ku? Ai duk ƴaƴana ne. Allah ya maka albarka. Ai za ka yi tsawon rai ɗana. Barin kama ruwa.
Sannu. Sannu. Gurin da nake zauna ka zauna har da ma ɗauka abinci na Allah suke. Ba za ka sake ba?
Mama ce wata fa.
Dalla suke. Bar nan gurin. Kallo na kake ba ka tashi a nan gurin ba. Har da ma ɗaukan abinci na kar ka ma ka daina kallo. Ba ka yin kallo na?
Ɗan lele! Dala bani! Waye ce ka ci? Waye ya ce ka ci? Fito da na bakinka.
Na cinye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Ya amai, ya amai ɗana, ya amai, ya amai. Ya amai, ya amai mana ɗan lele. Wallahi ka cuce ni ɗan maraya. Na shiga uku, na shiga uku, na lalace. Na shiga uku.
Ash!
La ilaha illallah zai faru. Ɗan lele, ɗan lele. Lallahu kwana na ya ƙare a garin. Ɗan lele, ɗan lele, ɗan lele ya mutu. Ɗana dan Allah ka tashi, dan Allah kakka ma haka, kakka ma haka, ka cuce ni wallahi ɗan maraya, na shiga uku. Ɗana, mai gida na cuci kaina, na cuci kaina, na ja ma kaina.
Me kika masa?
Wallahi guba na sa ɗan maraya ya ci ya mutu. Kawai sai ɗan lele ya ci. Na ja ma kaina asiri na ya tono.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kin ja mana. Gaba ɗaya ta shafe mu.
Mai gida dan Allah ka tashe shi ko zai tashi.
Mero, in tashe shi kamar yaya? Ai mutuwa ɗaya ce.
Wayyo Allah jama'a. Wayyo jama'a. Ina zan fin ga haske ɗa ɗaya tilo ƙwaya ɗaya ya mutu. Wayyo Allah na.
To kun gani yara na, wannan shine ƙarshen labarin ɗan maraya. Uwa tasa ta shirya masa mugunta, ga kuma ƙaiƙayi da ake cewa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. To ga ƙaiƙayin ya koma kan ɗanta. Ta shirya mugunta a ɗan maraya ya koma kan ɗanta. To ko ku kuka yi haka, haka ne zai faru da ku. Za ku yi? Ku an min da kyau, za ku yi? To ta faru.
Fadar Kaka.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Yara ku tafawa, ku rausaya sosai, ga shimfiɗar ku ku zaunawa. Da albashiri na taho, duk kunnuwanku ku buɗewa. Kafin zuwan kaka ga alawa kowa ya ɗan tsotsa.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Fadar kaka.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Na sallama a gare ku, in yara yara ku tafawa. Ku rausaya sosai, ga shimfiɗar ku ku zaunawa. Da albashiri na taho, duk kunnuwanku ku buɗewa. Kafin zuwan kaka ga alawa kowa ya ɗan tsotsa.
Fadar kaka, yara manyan gobe, ku zo ku ji labaran ilmantarwa ku nishaɗanta.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu amfana.
Ina kwana kaka,
Mu ne manyan gobe, mun zo ka nishaɗantar mu da labaran ka mu
Fadar kaka.